Mun yi ma Allah madaukakin sarki godiya da ya nuna mana wannan rana a wannan waje mai albarka, inda muka haɗu domin mu taya juna murnan zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka saba yin sa kowane shekara, kuma muna yin sa ne bisa koyi da magabatanmu, koyi da malamanmu, koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, koyi da Alƙur'ani, ta yanda duk duniyar musulmi sanannen al'amari ne wanda na kusa da na nesa, mai ilimi da mara ilimi, kowa ya san cewa babbar rahama, babbar kyauta, babbar falalar da Ubangiji ya ba bayinsa shi ne zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana mu yi farin ciki, mu yi murna da samun falalar Allah da samun rahamar Allah. Falalar Allah ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahamar Allah kuma ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah ya zo da shi na addini da shari'a. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Saboda haka musulmi na kirki tun daga wancan zamani har zuwa yanzu suna nuna murnansu da farin cikinsu da haihuwar wannan rahama, haihuwar wannan falala. Domin malamai muhaqqiqu da suka tabbatar cewa haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da bayyanarsa shine haƙiƙanin bayyanarmu, domin ba don shi ba da mu mun kasance ba mu da amfani, da ba don shi ba da ba mu kaɗaita Allah ba, ba don shi ba da ba mu ga Alƙur'ani ba, balle mu karanta Alƙur'ani, balle mu san shiriyar da Alƙur'ani ta zo da shi. Da Allah ya saukar masa Alƙur'ani.